Kullul wasa'ili, dukkanin wasiloli, ma'ana dukkanin ɗariƙoƙi waɗanda aka riƙawa don a samu saduwa da Allah, don a samu kusanta da Allah, to ta'udu ilaiha, duk suna komawa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, fihi, a cikin shi. Ma'ana wai kamar yadda duk sauran addinai gabaki ɗaya Allah ya shahe su sun ka koma cikin addinin musulunci, ya kasance Allah bai karɓa kowane addini in ba addinin musulunci ba. To haka nan ita ma ɗariƙar Tijjaniya duk sauran ɗariƙu za su koma cikin ta gabaki ɗaya. Kuma Shehu ya yi mana wannan bayani inda Shehu ka cewa shi addinin musulunci ya shahe dukkanin addinai zahiran wa baɗina, shi yasa babu sauran wani addini duniya. Amma ita ɗariƙar Tijjaniya ita ko ta shahe sauran ɗariƙu baɗinan amma la zahiran, ta shahe su gaba ɗani amma ga zahiri duk akwai su. Kowace ɗariƙa kace kana son ka yi, akwai sauran ɗariƙun da har yanzu akwai sauran su, kana iya zuwa ka tafi ka sami ahalin su kuma su baka ɗariƙan nan ka shiga. Amma kenan ga zahiri kamar akwai su, amma ga haƙiƙa ga baɗini to babu ɗariƙar da aka saduwa da Allah cikin ta in ba ɗariƙar Tijjaniya ba. Kuma ai tabbas dole haka abin zai zama, saboda waɗanda sun ka samu fatahi ko kuma wanda sun kai wusuli da halorin Allah, ai sun san yadda tartibin halorin suke. To tunda ko ga yadda tartibin halorin suke, ya za a yi ko ka sadu da halorin nan ba tare da ka shiga ɗariƙar Tijjaniya ba? Kaga tunda wannan bayani ne na baɗini ba sai an bayyana shi ba, amma dai haka abin yake, babu makawa in dai mutum na son ya samu wusuli da Allah to sai ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. Kenan ita ma ɗariƙar Tijjaniya ta shafe sauran ɗariƙu baɗinan amma la zahira. Yace kama milalun gadat ilal hanafiyyati, kamar yadda milalun dukkanin sauran addinai gabaki ɗai gadat sun ka koma ilal hanafiyyati zuwa ga addinin musulunci. Kamar yadda duk sauran addinai sun ka ƙare sun ka koma babu su, dole yau in kana son ka bauta ma Allah sai ka koma cikin addinin musulunci. To haka nan sauran ɗariƙu su ma za su shahi, za su koma cikin ɗariƙar Tijjaniya. Yace to daga nan fa ya khuzu hal mahadiyu, al-imam Mahadi fa ya khuzu, ya ce yana karɓar ɗariƙar Tijjaniya shi ma idan lokacin bayyana ta yayi, idan ya zo, idan Mahadi ya bayyana, to shi ma yana karɓar ɗariƙar Tijjaniyan nan ne inda zuhurihi, nan gun bayyana shi, sadda duk ya bayyana komi tsawon zamanin. Tunda dai an ce ko da ma za ta dawwama kuma za ta wanzu har ƙarshen zamani, to haka na abin yake, ko komi tsawon zamani duk sadda mahadin nan zai bayyana, to shi ma idan ya bayyana zai anshi ɗariƙar Tijjaniya, zai karɓe ta, shi ma ya shige ta. Kuma zai anshe ta ne lada mallahul iznu sahihu, zai anshi ɗariƙar Tijjaniya ne ga wani wanda adda izini ingantacce na ba da ɗariƙar Tijjaniya. Ko da ma abin da aka nufi da izini ingantacce wajen ba da ɗariƙa ko kuma wajen sa tarbiyya shine ya kasance shi wanda zai ba da ita yana da izini wanda yake muttasili tun daga gare shi har zuwa ga Shehu Tijjani. Shi wanda ya bashi, shi kuma yana da izini ga wanda, shi ma yana da izini ga wani, shi ma yana da izini ga wani har akai ga Shehu Tijjani. To kaga in ba a samu haka nan ba, to ba a samu izini ingantacce ba. Saboda haka ba dole ne a samu natija ko a samu fa'idar abin da aka so a samu cikin ɗariƙan nan ba. Kamar mu yanzu misali mu duk wanda misali cikin halar ƙudusiyya, kaga izini ne inda ya fara shi yana da izini daga Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. To shi kuma Maulana Shehu Aliyu kaga yana da izini shi kuma daga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ko yana da izini daga Shehu Sukairaju. Shi kuma Shehu Sukairaju yana da izini daga Shehu Abdullawi. Shi kuma Shehu Abdullawi yana da izini daga Shehu Aliyu Tamasini. Shi kuma Shehu Aliyu Tamasini yana da izini daga Shehu Tijjani kai tsaye. Kaga shi kuma Shehu Tijjani yana da izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga in ba haka nan an ka tabbatar da lalle ga wanga izinin sahihi ba, to ko da mutum ya anshi ɗariƙa ga wanda bai da irin wannan ingantaccen izinin, to babu ta. Ballantana wai har a ce ya tarbiyya, ko da so ya tarbiyya, idan dai ba a samu ingantaccen izini ba to ba ta yiwa, saboda abu ne wanda ka buƙatar izini. Saboda duk abun da ya zama na babba mai girma ga gwamnati ko da ta duniya ce, to bai yiwuwa sai da izini. To ballantana idan ana magana ga akan gwamnati ta Allah, kaga ita halara ita gwamnatin Allah. To saboda haka duk wanda ko ka son yayi tasarrufi cikin ta, to bai fa yiwuwa dole sai yana da izini ingantacce.